Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cigaban littafin Sarkin Sadaukai. Littafi na ɗaya, kashi na biyu, na sarkin marubuta Mansur Usman Sufi, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi. Suna lulawa sararin samaniya ya ɓace cikin gajimare. Al'amarin wannan mahayi da ya ceci rayuwar wannan saurayi da makahon yaron nan kuwa, bayan ya karanto ɗalasuman tsafi sun ɓace ɓat, ba su bayyana a ko'ina ba sai a cikin wani daji ma'abocin kwarjini da ban tsoro. Dajin yana ɗauke da gajerun bishiyoyi masu yawa da duwatsu, ƙoramu haɗe da kwazazzabai. Kallo ɗaya mutum zai yi wa dajin ya fahimci cewa ba za a rasa wani abu mai cutarwa a cikinsa ba. Ko da bayyanar su, sai mahayin ya zura hannunsa a aljihu ya ɗauko wata 'yar siririyar kwalba da ke ɗauke da wani koren ruwa. Ya buɗe murfinta kawai sai ya miƙa wa saurayin, yana mai umartarsa da ya shanye ruwan. Ba tare da fargabar komai ba ya karɓa ya kafa baki ya kwankwaɗe ruwan. Faruwar hakan ke da wuya sai ya ji gaba ɗaya ƙarfin jikinsa ya dawo, tamkar babu wani rauni a jikinsa. Kawai sai ya miƙe tsaye zumbur yana mai duban mahayin cike da matuƙar mamaki. Mahayin ya katse shirin da ya wanzu ta hanyar buɗar baki ya yi gyaran murya cikin tattausan murya ya ce, "Ya kai mafarauci Huzmal, ka yi sani cewa na san cewa a halin yanzu zuciyarka cike take da tambayoyi a gare ni. Shin wane ne ni kuma me yasa na ceci rayuwar yaro Humair? Saboda haka a halin yanzu ba lokacin da zan amsa maka tambayoyin ba ne, saboda gagarumin aikin da ke gabanmu na tserar da yaro Humair." Sa'ad da saurayi Huzmal ya ji wannan batu sai ya cika da matuƙar mamaki. Abu na farko da ya faɗo masa a rai shi ne, shin ya aka yi mahayin ya san sunansa? Sannan ya kasa tantance muryar mahayin mace ce ko namiji. Abin tambaya ma a nan shi ne, menene ƙudurin mahayin na ceton rayuwarmu? Amsar tambayoyin da saurayi Huzmal ya kasa bawa kansa kenan. Mahayin ya katse shirin da ya wanzu a karo na biyu ta hanyar buɗar baki ya karanto waɗansu ɗalasuman tsafi ya nuna wata bishiya da ke gabansa a karo na biyu. Yana gama rufe bakinsa sai ga hoton su Sarki Shazwan ya bayyana a jikin bishiyar, suna tafiya a cikin gajimare cikin matuƙar sauri, tamkar sun kasance aljanu ba bil'adama ba. Ko da ganin hoton sai mahayin ya sake karanta waɗansu ɗalasuman tsafi. Take su duka ukun suka ɓace ɓat, ba su bayyana a ko'ina ba sai gaban wani ƙasaitaccen gida a cikin dajin. Gaba ɗaya ginin gidan an yi shi ne da zallar duwatsun wuta masu ƙwarin gaske. Yana ɗauke da tagogi barkatai da ƙofa guda ɗaya tal, wanda aka sana'anta ta da zallar mulmulallen baƙin ƙarfen jauhar, wacce idan za a sanya ƙarti majiya ƙarfi mutum 50 ba za su iya ture ta ba. Cikin azama mahayin ya durfafi ƙofar gidan yana riƙe da makahon yaro Humair a hannunsa. Saurayi Huzmal na biye da shi. Yayin da suka isa dab da ƙofar gidan, mahayin ya sanya hannunsa ɗaya ya shafi ginin gidan, take wani rubutu da aka yi shi da zallar zinare ya bayyana a wajen. Kawai sai mahayin ya karanta rubutun, yana gama rufe bakinsa sai ƙofar gidan ta wani irin ƙara da ya cika dajin baki ɗaya. Daga can sai ƙofar ta buɗe kanta. Ba tare da wani jinkiri ba mahayin ya riƙe hannun yaro Humair ya kunna kai izuwa ciki. Saurayi Huzmal ya mara masa baya. Suna shiga sai ƙofar ta mayar da kanta ta rufe ruf kamar bata taɓa wanzuwa ba. Lokacin da su saurayi Huzmal suka shiga cikin wannan ƙofa sai suka tsinci kansu a gaban wata ƙofar wacce ta ninka ta baya nauyi da faɗi. A gefe guda an ajiye wani teburin azurfa mai tsawon kamu 4.
Teburin yana ɗauke da waɗansu manyan kubobi guda biyar da aka yi su da zallar ƙarfen jauhari, suna sheƙi da ɗaukar ido. Komai kallon ƙurillar mutum ba zai iya tantance kubobin ba. Yayin da suka yi arba da su, sai mahayin ya ɗaga kansa izuwa saman ƙofar, take ya yi arba da wani allon ƙarfe da aka yi rubutu a jikinsa da tawadar za'afaran kamar haka: Ya kai ma'abocin wannan gida, ka yi sani cewa wannan kubobi guda biyar da ke ajiye a kan wannan teburi, a cikinsu ne za ka samu mabuɗin wannan ƙofa ta biyu. Sai dai fa ina so ka yi sani cewa matsawar ka ɗauki mabuɗin da ba shi ne na ƙofar ba, za ka faɗa izuwa cikin musiba maimakon shiga izuwa gidan tsira. Sa'ad da mahayin ya zo nan a zancensa, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun. Abin da ya dugunzuma hankalinsa shi ne, har ya ce zai tsaya bincika wacce ce ainihin mabuɗin ƙofar, su Sarki Shazwan za su iya cin musu. Haka kuma idan ya sanya kubar da ba ita ce mabuɗin ƙofar ba, za su hallaka baki ɗaya. Wani abu da ya ƙara dagula masa lissafi shi ne, sihirin tsafi ba ya taɓa tasiri a wajen. Sa'ad da mahayin ya zo nan a tunaninsa, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya ƙura wa kubobin ido yana nazarinsu domin ya gane wacce ce mabuɗin ƙofar. Sai da ya shafe tsawon daƙiƙa 40 yana nazari ba tare da ya gane wacce ce mabuɗin ƙofar ba daga cikin kubobin ba. Ana cikin wannan hali ne sai aka ji wani irin ƙara ya cika wajen baki ɗaya. Cikin hanzari suka waiga domin su ga menene, ai kuwa sai suka ga ashe wannan ƙofa ta farko ce ke yin ƙaran alamar cewa za ta buɗe, wani ya shigo cikin gidan. Saboda matuƙar razani, mahayin bai san sa'ad da ya miƙa hannu ba bisa teburin azurfar ba, ya ɗauki ɗaya daga cikin kubobin ya zura ta a cikin wannan kwararon ramin da ke tsakiyar ƙofar, ya shiga buɗawa da dukkan ƙarfinsa domin ya buɗe ƙofar. Shiru kake ji tsawon daƙiƙa 50 babu alamun buɗewar ƙofar. Kawai sai aka ji ƙofar da ke bayansu ta buɗe, sai ga su Sarki Shazwan sun bayyana. Da yake daga inda su Sarki Shazwan ke tsaye zuwa inda su Huzmal suke akwai tazara mai yawa, sai su Sarki Shazwan suka falfalo da azababben gudu izuwa kansu suna masu zare makaman yaƙinsu. Sa'ar da mahayin ya yi arba da su Sarki Shazwan, sai ya sake ɗimaucewa ya ci gaba da murɗa kubar iyakar ƙarfin damtsensa, har gumi ya fara keto masa. Shi kuwa saurayi Huzmal sai ya ɗauki yaro Humair ya goya sa a gadon bayansa domin ya ga abin da zai faru. Har ƙwallar takaici ta zubo masa, har ya zamana tazarar da ke tsakaninsu da su Sarki Shazwan bai wuce taku 10 ba, amma babu alamun ƙofar za ta buɗe. Ana cikin wannan hali ne kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ji ƙofar ta yi ƙara ta buɗe. Cikin hanzari mahayin ya kunna kai izuwa ciki tare da saurayi Huzmal da ke goye da yaro Humair a gadon bayansa. Har Sarkin Yaƙi Lahmar ya dako tsalle ya saka ƙafarsa a ƙofar, sai wata irin gagarumar iska ta cimimiyo sa ta yi wurgi da shi. Sai da ya yi katantanwa a sama sau huɗu sannan ta fyaɗa shi da ƙasa. Sa'annan ƙofar ta mayar da kanta ta rufe ruf. Cikin matuƙar takaici Sarkin Yaƙi Lahmar ya miƙe tsaye. Sarki Shazwan, Waziri Rufiyan, Sarkin Bokaye na cizon yatsa cike da takaici. Sa'ad da su saurayi Huzmal suka sami nasarar shiga cikin wannan ƙofa, sai suka tsinci kansu a cikin wani makeken falo mai ɗauke da kayan ƙawa da alatun jin daɗin rayuwar duniya. Daga can bangon yamma a falon akwai ƙofa guda ɗaya jal, a gefen ƙofar an ajiye wani ƙwarangwal ɗin murgujejen zaki, amma an cire ƙasusuwansa an ajiye su a cikin kaskon tsafi. A gefen kaskon an ajiye wata jemammiyar fatar damisa mai ɗauke da wani jan rubutu. Ko da saurayin ya yi arba da abubuwan, sai ya taka da ƙafafunsa ya durfafi inda suke, yana mai ya fito saurayi Huzmal da hannu, yana mai nuna ya biyo bayansa.
Yayin da aka isa sai wannan saurayi mahayi ya ɗauki wannan jemammiyar fata mai ɗauke da jan rubutu ya shiga karantawa a fili. Huzmal na saurare. Ya kai ma'abocin wannan gida, ka yi sani cewa wannan ita ce ƙofa ta uku daga cikin ƙofofi biyar na wannan gida. Ba za ka taɓa samun nasarar shiga cikinta ba face ka ɗauki wannan ƙasusuwan ƙafafuwan zakin ka sanya a jikin ƙwarangwal ɗin inda mazauninsu yake. Take za su rikiɗa izuwa mabuɗin ƙofar. Idan kuwa ka sanya ƙasusuwan ba a mazauninsu ba, take ruhin zakin zai dawo jikinsa ya hallaka ka. Sa'ad da mahayin ya zo nan a karatun taswirar, sai idanun saurayi Huzmal suka zazzaro. Ya dubi mahayin cikin alamun tsananin damuwa tamkar zai fashe da kuka. Ya ce, ya kai wannan jarumi, shin yanzu ta ya za mu iya sanin ina ne za mu sanya ƙasusuwan zakin har ya rikiɗa izuwa mabuɗin ƙofar ba tare da mun hallaka ba? Ka sani cewa a halin yanzu abokan gabarmu suna biye da mu kuma tabbas suna son su cin mana. Ko da jin wannan batu sai mahayin ya sunkuyar da kai ƙasa yana mai nazari, daga can sai ya ɗago da kansa ya ja gwauron numfashi, ya yi ajiyar zuciya, ya yi gyaran murya ya ce, ya kai Huzmal, ina so ka kwantar da hankalinka domin ina da yaƙinin za mu iya buɗe wannan ƙofa, ko da yake cewar a halin yanzu abokan gabarmu za su iya cin mana a nan. Kai dai kawai ka zuba idanu ka ga abin da zai faru. Ko da ganin hakan sai mahayin ya sanya hannunsa ya ɗauko wannan ƙasusuwan zaki yana nazarin su har tsawon daƙiƙa 40. Daga can sai ya sanya ƙashi ɗaya a jikin ƙafafun zakin, take ƙashin ya fara motsawa. Wani irin haske na ban al'ajabi ya gauraye sassan jikinsa. Ko da ganin haka sai mahayin da saurayi Huzmal suka ja da baya a tsorace. Sannu a hankali ƙwarangwal ɗin ya dinga sauya launi har ya dawo izuwa cikakkiyar halittarsa ta zaki. Kawai sai ya taƙarƙare ya kurma wawan ihu. Kai ko ganin girman zakin ya isa ya tsorata mutum. Kafin ɗaya daga cikinsu ya yi wani yunƙuri, zakin ya dako sufa izuwa inda suke. Ko da ganin hakan sai saurayi Huzmal ya yi koyi da shi, suka tari zakin aka rugunsume da azababben yaƙi mai ban tsoro. Sakamakon saukar ruwan sama a daren jiya, hakan ne ya sanya tun da duku-dukun safiya mutane ficewa daga cikin gidajensu suka tafi izuwa kasuwar domin tallata hajarsu. Manoma suka fita gona domin yin noma. Babban abin da ya ƙara sanya mutane farin ciki shine yanda garin ya yi lumi-lumi saboda rashin fitowar rana. A wannan lokacin fadar ƙasar ta cika ta batse da al'umma, babu masakar tsinke, yara da manya, maza da mata. Gaba ɗaya ginin fadar an yi shi ne da waɗansu irin duwatsu na zubardaju da yaƙutu. Fadar ta ƙawatu da nau'ikan kayan ƙawa da alatun jin daɗin rayuwa har da ma abin da idanu ba su taɓa gani ba. Shimfiɗar fadar an yi ta ne da wani koren kilishi mai taushi wanda idan mutum ya taka shi sai ya ji tamkar ƙafarsa za ta nutse a cikinsu saboda laushi. A ɓangaren yamma na fadar aka girke wata ƙasaitacciyar karagar mulki da aka sana'anta ta da zallar mulmulallen jauhari. Aka yi mata feshi da farin ruwan zinare mai fatsi-fatsi, tana sheƙi da ɗaukar idon duk mai kallonta. Zaune bisa karagar mulkin wani shirgegen mutum ne fari mai tarin saje da ƙasumba ƙirar Samudawan farko, yana da mitsitsin kai mai ɗauke da 'yan mutsi-mutsin idanu jajaye da faffaɗan hanci mai manyan ƙofofi tare da wani tafkeken baki tamkar ƙofar gari. Cikinsa rindimeme ne tamkar an kifa masa ƙwarya. A jikinsa yana sanye da wata doguwar koriyar alkyabba da aka yi mata cin baki da zaren lu'u-lu'u. Takalmin da ke ƙafarsa ya kasance mai ban sha'awa domin in ka kalle sa sai ka ga yadda ya canja launi lokaci-lokaci.
Sanye a kansa akwai kambu na sarauta. Tabbas wannan mutum ya cika mai kwarjini kuma mai ban tsoro. Domin komai dakewar jarumi idan ya yi arba da shi dole ne tsoro ya ɗarsu a zuciyarsa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci cewa ya kasance gwarzon mayaƙi mai tarwatsa maza a filin daga. Ba wani ba ne wannan mutum face Sarki Uslaim ibn Kahmar. Sarki Uslaim ya kasance gawurtaccen mayaƙi kuma mashahurin attajiri. Ya hau karagar mulkin ƙasar Bahrain tun yana da shekaru 15 a duniya. A rayuwar Sarki Uslaim babu wani abu na jin daɗin rayuwa da ya rasa, domin a kullum yana samun kuɗin shiga da adadinsu ya kai dinare miliyan 100. Batun dabbobin ni'ima kuwa yana da sama da miliyan 1000, ballantana gonaki da kadarori. Duk wannan abubuwan more rayuwa da ya tara bai hana shi jin kamar ya hallaka kansa ba saboda baƙin ciki. Ba komai ne ya haddasa hakan ba sai domin duk sa'ad da ya tuna cewa 'yarsa ɗaya da ya fi so fiye da komai ba ta tare da shi. Dalilin rabuwar Sarki Uslaim da 'yarsa Gimbiya Zarifa kuwa shi ne kamar haka. Wata rana Gimbiya Zarifa na zaune a cikin turakarta, turakar ta ƙawatu ainun da nau'ikan kayan ƙawa da alatun jin daɗin rayuwa. A wannan lokacin dare ya tsala ya yi duhu dindim, babu abin da kunne ke ji face kukan gyare da haushin karnuka. Tana cikin wannan hali ne sai kawai ta ji kukan jariri ya cika ɓangaren turakar baki ɗaya. Al'amarin da ya yi matuƙar ba ta mamaki kenan kuma ya ɗaure mata kai. Domin a iya saninta a gaba ɗayan gidan sarautar babu wacce ke ɗauke da tsohon ciki ko mai shayarwa a tsakanin kuyangi da barorin gidan. Abin tambaya a nan shi ne, daga ina wannan kukan jaririn yake? Amsar tambayoyin da Gimbiya ta kasa ba wa kanta kenan. Abu kamar wasa sai Gimbiya Zarifa ta ji sautin kukan jaririn yana ƙaruwa. Nan take ta ji zuciyarta ba za ta iya jurewa ba, sai ta je ta ceci wannan jariri. Gama tunanin hakan ke da wuya sai kawai ta miƙe tsaye ta nufi ƙofar fita daga turakarta. Ta tura ƙofar ta fita, ai kuwa sai dakarun da ke tsaron wajen sun kamu da barci mai nauyi. Ba tare da fargabar komai ba ta ci gaba da durfafar inda take jin kukan. Amma abu kamar wasa sai ga shi har ta fice daga lambun shaƙatawar ba tare da ta ga inda jaririn yake ba. Haka dai ta ci gaba da tafiya zuciyarta cike da matuƙar mamaki da al'ajabi. Kawai sai ta ƙara azama domin ta isa inda wata farar kwalba take mai haske. Yayin da ya zamana saura taku 10 tsakaninta da kwalbar, sai ta ga cewa wannan kwalba na ɗauke da wani koren ruwa mai yauƙin gaske, kuma kukan daga cikinta yake fitowa. Al'amarin da ya matuƙar ɗaure mata kai kenan, ta ce a cikin ranta, ya aka yi kukan jariri ke fitowa daga cikinta? Kuma wane ne ya ajiye kwalbar? Haƙiƙa al'amari ne na sihiri. Yanzu zan buɗe kwalbar domin na ga menene a ciki, domin dai masu iya magana na cewa da a baka labari gara ka bayar. Ko da kammala ayyana hakan sai kawai ta ɗauki kwalbar ta buɗe murfinta. Kaito! Haƙiƙa rashin sani ya fi dare duhu. Inda a ce Zarifa ta san abin da zai faru da ba ta yi gangancin buɗe kwalbar ba. Domin ko da buɗewarta sai wani koren ruwa ya rikiɗa zuwa wani narkeken baƙin aljani mai matuƙar muni, ban tsoro da ban al'ajabi. Gaba ɗaya jikinsa cike yake da gashi, yana ɗauke da manyan fuka-fukai. Ko da Gimbiya Zarifa ta yi arba da wannan aljani sai ta ɗimauce ta buɗi baki da nufin ta kurma wawan ihu. Amma kafin ta kai ga aikata hakan aljanin ya busa mata wata iska daga bakinsa. Take barci mai nauyi ya ɗauke ta. Kawai sai ya sure ta ya luluƙa izuwa sararin samaniya ya ɓace ɓat a cikin gajimare.
Tun kafin ketowar alfijir gaba ɗaya gidan sarautar ya hautsine da guje-gujen jama'a bisa jin labarin ɓatan Zarifa. Ɓangaren Sarki Uslaim kuwa, lokacin da labari ya riske sa sai ya haukace, ya kama kashe kuyangi da barorinsa, al'amarin da ya sanya gidan sarautar ya hautsine kenan, kowa ya shiga gudun ceton rayuwarsa. A cikin wannan hali ne bokan masarautar ya bayyana ga Sarki Uslaim a lokacin da yake kai komo a turakar Gimbiya Zarifa, hannunsa riƙe da takobinsa na ɗigar jini, fuskarsa a matuƙar murtuke, babu annuri, tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Ko da Sarki Uslaim ya yi arba da Boka Ƙarzum, sai ya dube sa cikin matuƙar fushi da bai taɓa yin kamarsa ba ya ce, "Ya kai Ƙarzum, shin wane shirmen banza ne kake yi har wani ya shigo gidan sarauta ya sace Gimbiya? Yi maza ka gano mini wane ne shi kuma ina ya kai ta. Na rantse da darajar iyayena sai na yi masa kisa mafi muni da ba a taɓa yi wa wata halitta ba." Ko da jin wannan batu daga bakin Sarki Uslaim, sai Boka Ƙarzum ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa cikin ladabi, cikin kakkausan murya ya ce, "Ya shugabana, ka yi sani cewa zuwa inda Gimbiya Zarifa take a halin yanzu daidai yake da mutum ya yi ajalinsa da kuɗinsa. Ba kowa ba ne ya ɗauke ta ba face sarkin bokayen duniya, wanda a halin yanzu babu mai mashahurin matsayi kamar sa, walau mutum ko aljan. Ya shugabana, ka yi sani cewa duk faɗin duniya babu mahalukin da ya isa ya je inda Gimbiya take har ya ceto ta face wani mutum guda ɗaya jal. Wannan mutum kuwa ba wani ba ne face Jarumi Hibairu, wanda ake yi wa laƙabi da Sarkin Sadaukai na duniya. Bincike ya tabbatar da cewa a halin yanzu babu gwarzon mayaƙi kamar sa, domin an ce yana iya yin gudun sa'a 10 ɗauke da zakanya a kafaɗarsa ba tare da ya gaji ba. Kuma duk girman zaki idan suka bangaji ƙirjin juna sai dai zakin ya faɗi ƙasa. Duk abin da bokaye za su faɗa game da Sarkin Sadaukai sai dai su faɗa kawai, amma ya wuce yadda ake tsammani. A wannan lokacin Hibairu na rayuwa ne a cikin daji ake A wannan lokacin Hibairu na rayuwa ne a cikin dajin da ake kira da suna Baitul Shamshan. Bai taɓa ganin bil'adama ba face dabbobi da aljan. Ba zai taɓa fitowa daga cikin dajin Baitul Shamshan ba face a ranar da ya kammala bawa tsuntsun tsafinsa horon yaƙi tare da kammala karance sirrikan da ke jikin zoben sihirinsa. Tabbas tunkarar Hibairu da buƙatar ceto rayuwar Gimbiya Zarifa a can fadar sarkin bokaye daidai yake da neman jaki mai ƙaho, ko kuma na ce maka daidai yake da mutum ya sayi ajalinsa da kuɗinsa. Domin Hibairu yana magana ne da wani yare guda ɗaya da shi ne kaɗai ya iya yi a duniya, domin mahaifiyarsa ta rasu bayan daƙiƙa 10 da haihuwarsa. Sa'ad da Boka Ƙarzum ya zo daidai nan a jawabinsa, sai idanun Sarki Uslaim suka zazzaro, kuma hankalinsa ya dugunzuma ainun fiye da koyaushe. Ya dubi Boka Ƙarzum tamkar zai fashe da kuka ya ce, "Ya masanin ilimin tsafi, yanzu mene ne mafita? Tabbas zan iya bayar da komai da na mallaka domin ceto Gimbiya." Da jin wannan batu sai Boka Ƙarzum ya yi shiru yana mai dogon nazari gami da sunkuyar da kansa ƙasa. Daga bisani ya ɗago da kansa sama ya dubi Sarki Uslaim, sannan ya ja dogon numfashi, ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ya shugabana, ka yi sani cewa mafita ɗaya ce, in ci gaba da gudanar da bincike bisa halarar tsafina domin gano yaushe ne Jarumi Hibairu zai fito daga dajin Baitul Shamshan da kuma hanyar da za mu bi mu bayyana masa buƙatarmu.
Lokacin da Boka Ƙarzum ya zo daidai nan a zancensa, sai zuciyar Sarki Uslaim ta ɗan samu nutsuwa. Daga wannan furucin Boka Ƙarzum ya ɓace ɓat, tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Wannan shi ne dalilin da ya sanya Sarki Uslaim ke zubar da hawaye a kullum. Tun daga wannan rana Sarki Uslaim ya kasance cikin shirin zuwa dajin Baitul Shamshan domin saduwa da jarumi Hibairu, sarkin sadaukai. Haka dai Sarki Uslaim ya ci gaba da tafiyar da sha'anin mulkinsa kamar yadda ya saba. Lokacin da aka kacame da azababben yaƙi tsakanin saurayi Huzmal da zakin sihiri a cikin gidan tsira a bakin ƙofar shiga ta uku, ya zamana cewa saurayi Huzmal da mahayi na kai wa zakin hare-hare cikin matuƙar zafin nama da juriya da bajinta. Shi kuwa zakin ya wanzu yana mai kai musu hare-hare tamkar wani ifiritu. Nan fa su Huzmal suka fuskanci cewa tabbas yau sun gamu da gamonsu. Ana cikin wannan fafatawa ne zakin ya shammaci mahayin ya yakushe sa da faratansa a cinyarsa ta hagu. Take inda ya yakushe san ya haddasa wani lafcecen rauni. Jini ya yi feshi ya yi tsartuwa kafin shuɗewar wata rabin sa'a zakin ya samu nasarar yi wa Huzmal da mahayin miyagun raunuka sama da 20. Duk wannan artabun da ake yi, wannan yaro makaho na goye a gadon bayan saurayi Huzmal yana jin duk abin da ke wakana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.